A watan Yuli za a fara amfani da sabuwar dokar haraji a Najeriya. EFCC za ta yi gwanjon motoci kusan 900 da ta ƙwace. Sojojin Najeriya sun kwashe 'yan bindiga, ciki har da ɗan gidan Bello Turji. An yi jana'izar akalla mutane 38 da suka rasu a fashewar tanka Suleja. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da tallafin miliyan 5 ga iyalan marigayi shugaban ƙaramar hukumar mulkin Zurmi. Jamus za ta ci gaba da ayyukan agaji a Nijar. Ga cikakkun labarun. Shugaban kwamitin gyare-gyaren haraji ta Najeriya, Taiwo Oyedele, ya ce ƙudurin haraji da ke gaban majalisar ƙasar zai zama doka kafin rubu'in farko na shekarar nan ta shekarar 2025. Dokar dai ta ɗauki hankalin mutanen ƙasar, lamarin da ya jawo tsaiko wajen tabbatar da shi a majalisar, musamman bayan majalisar tattalin arzikin ƙasar ta buƙaci a dakata. Sai dai makon jiya ne ƙungiyar gwamnonin ƙasar ta amince da ƙudurin tare da yin wasu kwaskwarima da ta ce zai magance abubuwan da ake fargaba. Da yake jawabi a wajen wani taro mai taken The Platform, Oyedele ya ce za a fara amfani da dokar ne a watan Yulin bana. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, EFCC, za ta yi gwanjon motoci da dama da ta ƙwace a faɗin ƙasar. Hukumar ce ta sanar da hakan, inda bayanin ya nuna cewa za ta yi gwanjon motoci guda 891 ga masu buƙata. Za a yi gwanjon ne a wurare 16 a jihohin Edo da Kwara da Sokoto da Kaduna da Lagos da Kano da kuma Abuja. Hukumar, wadda aka kafa a shekarar 2003, ta yi suna wajen kame tare da ƙwato kadarori a hannun masu laifi. EFCC akai-akai kan sanar da kai samame a maɓuyar masu aikata damfara ta intanet, inda takan ƙwato motoci masu tsada da kwamfutoci da kuma wayoyi. Dakarun Najeriya da suke aikin soji na musamman Fansan Yamma sun ce sun kashe 'yan bindiga da dama, ciki har da ɗanɗan cikin Turji, a wani samame da suka kai a sansanin 'yan bindigar. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin hedikwatar tsaron Najeriya, Edward Buba, ya fitar, inda ya ce a ranar 17 ga Janairu, dakarun Fansar Yamma sun kutsa dazukan da ke yankin Shinkafi da Kagara da Fakai da Moriki da Maiwa da Cindo, inda suka kashe gwamman 'yan bindiga, sannan suka kashe ɗan cikin Bello Turji a Fakai inda yake ɓoyewa. Sanarwar ta ƙara da cewa sojojin sun samu kashe 'yan bindiga da dama da ɓarnata ma'ajiyarsu, sannan sun ceto wasu waɗanda Bello Turji ya yi garkuwa da su bayan ya tsere. Gwamnatin tarayya ta buƙaci a mayar da waɗanda suke jinya sakamakon fashewar tankan man fetur ta Suleja zuwa manyan asibitoci domin a kula da su da kyau. Wannan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya fitar bayan ya jagoranci tawagar wakilan tarayya zuwa inda gobarar ta auku, inda ya ce lamarin ya matuƙar ɗaga hankalin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Gobarar, wadda ta auku a garin Dikko da ke ƙaramar hukumar Gurara a jihar Neja, ta yi ajalin mutane sama da 83, sannan wasu na asibiti a daidai lokacin da ake neman wasu. Akalla mutane 55 da suka samu raunuka a hatsarin na kwance a babban asibitin Suleja da babban asibitin Sabon Wuse, wanda hakan ya sa ministan ya buƙaci da a kwashe su a sauya musu asibitoci. Kuna kallon labarun ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. A watan Yuli za a fara amfani da sabuwar dokar haraji a Najeriya. EFCC za ta yi gwanjon motocin kusan 900 da ta ƙwace. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga, ciki har da ɗan gidan Bello Turji. An yi jana'izar akalla mutane 38 da suka rasu a fashewar tanka Suleja. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da tallafin miliyan 5 ga iyalan marigayi shugaban ƙaramar hukumar mulkin Zurmi.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Ƙungiyar NLD mai Fafutukar wanzar da dimokuraɗiyya a arewacin Najeriya, ta yi watsi da matakin gwamnonin arewacin ƙasar na amincewa da sabuwar dokar haraji da ake takaddama a kanta. Ƙungiyar ta ce har yanzu bata gamsu da tsarin da aka yi na rabon harajin VAT daidai da gudunmawar da kowace jiha ke bayarwa ba. Kuma idan aka tafi kan matsayar da gwamnonin suka cimma, ƙarshe arewacin ƙasar ne zai faɗa cikin matsala. Alhaji Ladan Salihu, kakakin ƙungiyar ta LND, ya ce an kashe maciji ne ba a filla kansa ba. Mutane miliyan 137 ko fiye a Najeriya suna cikin tsananin talauci. Miliyan 87 daga arewa suke. Ƙungiyar Amnesty International ta yi kira ga gwamnatin Najeriya ta yi bincike tare da tabbatar da kare lafiyar Hamdiyya Sidi Sharif da lauyanta Abba Hikima daga barazana ga rayuwarsu. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar na Najeriya, Isa Sanusi, ya fitar, ya ce yanzu haka bayan fuskantar shari'a saboda ta yi amfani da 'yancinta na tofa albarkacin baki, Hamdiyya Sidi Sharif da lauyanta Abba Hikima suna fuskantar barazana ta hanyar kiraye-kirayen waya da fuskar su da wasu ɓata gari ke yi da ma masu iƙirarin cewa su jami'an sirri ne. Sanarwar ta ƙara da cewa dole lauyanta sai dai ya nemi kariyar 'yan sanda a zaman kotun da aka yi na ƙarshe saboda fargabar da suke ciki, wanda hakan ya sa zuwan su kotu ke da wahala. Hamdiyya na fuskantar shari'a ne saboda zargin ɓata sunan gwamnan jihar Sokoto, lamarin da ya ɗauki hankalin mutane da dama. Gwamnatin Zamfara ta hannun ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran masarautu ta jihar ta ba da tallafin naira miliyan 5 ga iyalan marigayi mataimakin shugaban ƙaramar hukumar mulkin Zurmi. Wakilinmu Bashar Mai Shanu na da ƙarashin wannan rahoton.
Ƙwaƙƙwarar tawagar gwamnan jihar Zamfara daga ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran masarautu ƙarƙashin jagorancin muƙaddashin babban sakataren ma'aikatar Dr. Ibrahim Lawal Maishanu ta kai ziyarar gaisuwar ta'aziyyar rasuwar zaɓaɓɓen mataimakin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, Honorable Bala Arzika Kanwa, wanda ya rasu sanadiyyar hatsarin motar da ya rutsa da shi akan hanyar Ƙauran Namoda zuwa Gusau a kwanakin da suka gabata. Tawagar, wadda shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi kuma shugaban shugabannin ƙananan hukumomin jihar Zamfara, Honorable Sama'ila Hussaini Moriki, ta karɓa a gidan mamacin da ke Ƙauran Namoda.
So Ubangiji Allah ya gafarta ma wannan bawan Allah, Allah ya sa ya huta. Dukkan mu rashi ne, ba ga 'yan uwa ɗaya ba, da mu abokan aikin shi, dukkan mun rashi. Kuma muna fatar Allah ya sa ya huta. So kuma muna yi mashi fatar da addu'a Allah ya gafarta mashi. Kuma Allah ya ba ku ikon ci gaba da riƙewa. Tare da ya bari kuma Allah ya sanya musu albarka. Kuma Allah ya sa abin alfahari su kasance abin alfahari a gare mu nan duniya da kuma lahira.
Bayan gabatar da gaisuwar ta'aziyyar daga bakin muƙaddashin babban sakataren Dr. Ibrahim Lawal Maishanu, ya kuma mika tallafin zunzurutun kuɗi har naira miliyan 5 da iyalan mamacin, tare da addu'ar neman masa gafarar Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ji kanshi da rahamarsa, tare da ba su tabbacin ci gaba da yin duk abin da ya dace na kyautawa gare su.
Wannan tawaga ƙarƙashin jagorancin ni a matsayin acting permanent secretary, na wakilci kwamishina ne, wanda mai girma gwamna yana da damuwa ƙwarai a bisa ga wannan abu da ya faru. Shi ne ce a kawo wannan ɗan abu, ba mai yawa ba ne, considering irin halin da ake ciki, amma dai a dai ɗan riƙa domin a ɗan rage wani abu na lalurar gida.
A jawabin godiya a madadin iyalan mamacin, sun yaba haɗe da gode ma 'yan tawagar kwamishinan ƙananan hukumomin, wato Injiniya Ahmad Garba Yandi, da mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal akan nuna kulawa gare su, tare da yi ma wannan gwamnati mai albarka fatan alheri.
Wannan tallafi da mai girma gwamna ya bayar, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi. Ubangiji Allah shi ƙara mashi buɗi ga al'amuransa. Allah ka zama mashi gaba ga shugabancin da shike yi. Ubangiji Allah, kada ka bar shi da dubara ta. Ya Allah, ka zama mashi gaba, ka mashi taimako ga wannan niyya manufa tashi ta alkhairi ga wannan jiha ta mutu Zamfara baki ɗaya.
Ziyarar ta sami halartar ɗaukacin daraktocin ma'aikatar da kuma na ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Mai Shanu, Al'umma TV.
Yanzu kuma sai labarinmu na ƙetare.
Ƙasar Jamus za ta koma harkoki da aikace-aikacen tallafi a Jamhuriyar Nijar, kamar yadda kafar Africa Intelligence da ke Paris ta ruwaito. Kafar ta ruwaito cewa a ranar 20 ga Janairu cewa Jamus za ta tattaunawa da Nijar domin ci gaba da harkokin da take yi a ƙasar, kusan shekara ɗaya da rabi bayan ƙasashen biyu sun raba gari. Wakilan ma'aikatar haɗaka domin bunƙasa tattalin arziki da ci gaba za su isa birnin Niamey a wannan watan, ƙarƙashin jagorancin wakilin ma'aikatar na yankin Sahel da Afirka ta Yamma, Bartels Braune, domin tattaunawa hanyoyin da Jamus za ta koma domin ci gaba da ayyukanta na agaji a Jamhuriyar Nijar. Jamus ta dakatar da aikin agaji a ƙasar ne a watan Yulin shekarar 2023 bayan sojoji sun hamɓarar da gwamnatin Mohamed Bazoum. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. A watan Yuli za a fara amfani da sabuwar dokar haraji a Najeriya. EFCC za ta yi gwajen motoci kusan 900 da ta ƙwace. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga, ciki har da ɗan gidan Bello Turji. An yi jana'izar akalla mutane 38 da suka rasu a fashewar tankar Suleja. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da tallafin miliyan 5 ga iyalan marigayi shugaban ƙaramar hukumar mulkin Zurmi. Jamus za ta ci gaba da ayyukan agaji a Nijar. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Rabi'atu Adam, nake ce da kuma assalam.